Shin da gaske ne ƙasar Amurka tana tursasa ƙasar Koriya ta Kudu yunƙurin shiga cikin rikici da ƙasar Iran kai tsaye sakamakon tsawaitar rikici tsakanin ƙasar Iran da Amurka? Mai rahotanni suka tabbatar zuwa yanzu? Ƙasar Koriya ta Kudu ta gano shirin ƙasar Amurka na yunƙurin yi mata ingiza mai kantu akan shigar da ita tsamo-tsamo cikin rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar Amurka da Iran. Ministan harkokin ƙasar wajen Koriya ta Kudu, Chon Yon, ya bayyana cewa saƙon da shugaban ƙasar Amurka Trump ya aike a kaikaice, wanda yake nufin rage waɗansu atisayen sojin ƙawance wanda ke gudana tsakanin dakarun ƙasar Amurka da kuma Koriya ta Kudu. Hakan na nufin cewa a buɗe cewa ƙasar tana yunƙurin tirsasa Koriya ta Kudu akan yunƙurin shiga cikin rikicin da ke gudana tsakanin Amurka da ƙasar Iran na kai tsaye. Ministan ya bayyana cewa wannan saƙo na Trump ya kasance wani matsin lamba ne buɗaɗɗe na kai tsaye wanda yake nufin tirsasa Seoul shiga cikin wannan rikici da ke gudana tsakanin ƙasar Amurka da Iran. Rahoton, wanda kafar watsa labarai ta Reuters ma ta rawaito shi, ta alakanta shi kai tsaye da ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar ta Koriya ta Kudu. A cewar sanarwar daga Chayon, yunkurin shugaban ƙasar Amurka na rage atisayen ƙawance na soja da ke gudana tsakanin ƙasashen guda biyu na nufin tirsasawa da kuma matsin lamba ga ƙasar Koriya ta Kudu domin taka rawa a cikin rikicin da ke gudana tsakanin Amurka da Iran na kai tsaye. Wannan mataki dai yana zuwa a lokacin da rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iran ke ƙara buɗe wani sabon babi, yayin da ake tsoron bazuwar tashin hankalin zuwa shigar waɗansu ƙasashe wanda a da ba sa ciki. A halin yanzu dai ƙasar Koriya ta Kudu na da alaƙa wancan soji na kai tsaye tsakaninta da Amurka, wanda ake gabatar da atisayen ƙawance na lokaci zuwa lokaci tsakanin ƙasashen. Sai dai bayanin na Chon ya nuna matuƙar damuwa akan matsin lambar ƙasar Amurka, lamarin da ka iya jefa Seoul ciki, musamman a lokacin da ake ganin tashin hankalin fa yana ƙara ƙamari. Abin da tambayar a nan shine, shin ƙasar Koriya ta Kudu za ta shiga cikin rikicin Amurka da Iran ne kai tsaye idan ƙasar Amurka ta ci gaba da matsa mata lamba, ko dai ƙasar za ta kasance a gefe ne kamar yadda take tun da fari? Me ra'ayinka?
A daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka, wato Senator Marco Rubio, ya fito yake magana akan ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗau mataki akan ƙasar Iran, saboda ƙasar Iran ta kai ma sansanonin sojan Amurka hari wanda ya take dokoki na duniya. Marco Rubio ya ce wa'innan sansanonin sojan Amurkan suna yaƙi da ta'addanci, sannan suna kare ƙasashen da wa'innan sansanonin suke ciki da ga ƙoƙarin yin kutse na wasu mutane masu son kawo hari, koko wata yanayi dai na tsaron ƙasa suke taimakawa wa'innan ƙasashen, amma Iran ta kai hari kan sansanoninsu da ke wannan ƙasan. Shi kuma ministan harkokin wajen Iran ya maida mai da martani, ya ce, "Kakka damu Marco Rubio, mu a ƙasar Iran muna amfani da makami mai linzami na dala 7,000 muna harbo jirgi mara matuƙi na ƙasar Amurka da ake ce ma MQ-9 Reaper drone, wanda ake kashe dala miliyan 35 a siye shi. Sannan kuma muna amfani da makami mai linzami na 100,000, na dala 120,000 maharbo jirgin F-35 fighter jet na Iran da ake sai da ita dala miliyan 135." Martanin da ya aika mai da shi kenan. Bai ma ce mai wai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kaza kaza, kawai martanin da ya aika mai kenan. Kun ga asaran da ƙasar Amurka take yi mai girman gaske ne, amma asaran da Iran take yi ɗan ƙarami ne. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi. Gaskiya muke yaɗawa da abin da muka gani a kafafen yaɗa labarai na duniya. Ba mu goyon bayan ta'addanci ko taimaka mai.
Wai kun san dalilin da ya sa kuka ƙasan Amerika hankalinta ya tashi a wannan lokacin? Tunda ta ga Iran ta fara fito da sabbin makamai da suke cin nisan zango wanda su iya shiga cikin ƙasashen Turawa kuma su iya shiga cikin ƙasan Amerika, tun daga lokacin hankalin ƙasan Amerika ya tashi, ta neman hanyar da ta yi sasanci da ita da ƙasan Iran. Iran kuma ta ƙi ba ta dama. Menene wannan dalili? Iran ta fara tunanin fara farmakan duka wasu military base na ƙasan Amerika wanda suke ƙasashen Turawa kenan. Tana tunanin cewa yanzu fa da ta gama da Middle East, duk wani military base na America wanda ke cikin Middle East, Iran ta gama gargazan su. Ta ce za ta ƙara faɗaɗawa, za ta koma farmakan military base ɗin America wanda yake ƙasashen Turawa kenan. Ku duba nisan tazaran ƙasashen Turawa fa da kuma ƙasan Iran.
Amma Iran ta ce za ta fara farmakan su na ƙasashen Turawa a yanzu haka. Shi yasa kowace ƙasan Turawa take janye kanta a cikin wannan yakin, ba ta so ta sa kanta a ciki saboda asaran da za a ja mata. Idan an fara, ba military base ɗin kawai za a hara ba, a hara har da abubuwan ƙasan su. Kun ga kenan dole su zama kan saboda rigiman bai shafe su ba. Wannan shine ƙarfin da Iran ta yi kenan a wannan lokacin, wanda ƙasashe suke jin tsoron involving ɗin kansu a cikin wannan yakin. Ta gama da Middle East, saura ƙasashen Turawa. Ƙarfi iya ƙarfi kenan. Kuma wannan yana da nasaba da sababbin makamai da ta fito da su a wannan lokacin, ta ƙara nuna ma duniya sabbin makamai da ta kera wanda ta fara amfani da su a yakin da za a ci gaba a wannan lokacin kenan. Ga dukkan wanda suke bukatan foreign account, za ku iya mun magana ko akan Facebook ina ko akan TikTok ina, ko ku ɗauki WhatsApp number na akan profile ina na TikTok, inda hoto naki kenan, ku yi magana direct a WhatsApp. Insha Allah za a buɗe muku foreign account a ƙasa da minti 15 zuwa minti 30. Wannan foreign account ɗin ba kyauta bane ake buɗe sa, ana biyan kuɗi kafin a buɗe sa. In kana neman account ɗin kyauta ne, ba sai ka magana ba, ka yi haƙuri, duk lokacin da ka shirya sai ka yi min magana, sai a buɗe maka foreign account. Ina nan a TikTok, ba guduwa ne ba, in dai ina raye insha Allah ka yi magana, za a buɗe maka. Sannan ko bayan nan gurin, wannan kuna gani, wannan ɗaya daga cikin ɗalibai na ne wanda na buɗe ma foreign account shekaran jiya nan, aka biya sa kuɗin sa na TikTok. Kamar yadda na gaya muku cewa duk watan duniyar Allah za a dinga biyan ka da zaran ka kai follower 10,000. Bayan bidiyo da duk bidiyo da idan kai posting za a biya ka. Sannan akwai hanyoyin samun kuɗi da su buɗe maka na work with artists, na TikTok Shop da sauransu, abubuwa da yawa wanda duk abin da kai a wannan account ɗin kuɗi za a dinga biyan ka. In ka buɗe wannan account ɗin ka kai monetization, ka kaddara cewa kamar an yi employing ɗinka ne wani sabon aiki ko company ko aikin gwamnati, wanda duk watan Allah za a dinga biyan ka ayyukan da kai akan wannan TikTok ɗin nan naka, foreign account kenan. TikTok suna biyan ƙasashen duniya amma ba sa biyan ƙasashen Afirka, suna biyan ƙasashen Turawa. Shi yasa muke buɗe account ɗin ƙasashen Turawa a Najeriya ko a wata ƙasa na Afirka. Idan muka buɗe maka, sai ka dinga amfani da shi anan, kuma za a dinga biyan ka, sabanin da da muke kona datan mu muna ɓata lokacin mu ba a biyan mu ko sisi. Shi yasa muka nemo wannan dabarar mu ma yanzu mun cin albarkacin TikTok. To don haka da ka dinga ɓata lokacin ka akan TikTok ba a biyan ka, ina tunanin gwara ka buɗe foreign account kai ma dan ka dinga samun ɗan canjin ka, kana taimaka ma kanka. Yanda economic in duniya yanzu yake ta ba mutane wahala, especially Africa, ba mu da economic, salary yayi karanci, aiki yayi wahala, ko aikin gwamnati kake yayi wahala. To don haka idan ka buɗe wannan zai taimaka maka boosting ɗin income ɗinka. Misali a ce da income ɗinka 100,000 ne, yanzu ka buɗe wannan akalla zaka samu ƙarin wani abu da kai kanka gaba ka san nawa zaka samu ba. Zaka iya samun $100 a wata, zaka iya samun $200, zaka iya samun $300, zaka iya samun $50, zaka iya samun $30. Akalla dai zaka samu abin da ya kai daga 70,000 zuwa sama duk wata. Abu ya danganta da yawan aikin da kai a wannan watan, yawan bidiyoyin da kai, da yawan challenge da kai, da kuma yawan bidiyoyin da ka dinga yi a wannan wata din. The more you work, the more you earn. Yawan aikin ka, yawan samun ka kenan. Shi yasa ce muku wannan account din zai taimaka muku sai especially wanda ba su da sana'a. Kana neman sana'a kuma ga sana'a akan TikTok. Kai kwanta a ɗakin ka, kai bacci, ka tashi, kai bidiyo, kai posting, ka koma ka kwanta, ba wani ɓata lokaci, ba wani wahala. Ga mai bukatan wannan account din zai yi min magana. Kuma sannan especially 'yan kasuwa, wannan dama ne gare ku. Idan har sarkin mota zai dinga amfani da social media yana tallata kasuwancinsa, kai aikin me kake yi da ba za ka yi amfani da social media ka dinga tallata kasuwancinka ba? Ina tani kana buƙatar irin wannan account din ka tallata kasuwancinka, kuma TikTok su biya ka akan bidiyon da kai ka tallata kasuwancinka. Riba biyu kenan. Dole dole ku zama wise idan kuna son ci gaba fa a wannan lokacin. Yanzu ana web 3 ne, yanzu an fita daga lokacin da, yanzu zamani ta zo mana da canji da yawa, kuma dole kai tafi da zamani in kana neman ci gaba a rayuwanka kenan.